Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kashi na 15.
Ƙwarai ko.
Muna cikin Sahihu Muslim al-Ramma. Shi wannan shiri guda 100 ne. Kamar yadda malamai suke cewa hadisan nan da muke ɗaukowa muke cewa suna ƙaryata Ƙur'ani, suna cin mutuncin manzon Allah, akwai sharruka ciki. Sai suke cewa a'a, ai hadisan fassara ayoyin Ƙur'ani suke. Muka ce Fassara ce?
Haka suke.
Suka ce eh. Muka ce to bari mu kawo hadisi guda 100, kowane hadisi mu gwada muku ayar da ya karyata. In kuma kun ce gaske ne yana fassara aya ne, to ku kawo ayoyin da wannan hadisin ya fassara. A ɗaga shi ga Sahihu Muslim. Shi ɓaramɓaramar da ke cikin Sahihu Muslim ɗin nan yau cikin Ga Fili Ga Mai Doki na 15, cewa aka yi nan gaba gabaki ɗayan al'umman musulmi, musulunci zai ƙare, ya zama duk duniya ba sauran musulmi ko ƙwara ɗaya, zai zama mai imani ɗigon ƙwaya zarra babu. Kwata-kwata musulmi ya ƙare, za a bar musulunci a koma bautan Lata da Uzza. Shine wai abin da zai faru nan gaba. Wai nan gaba gabaki ɗaya musulmi za su ƙare, ya zama ba sauran mai imani ko ɗigo ƙwaya zarra, zai zama ba sauran musulmi, ba sauran mai bautar Allah, ba sauran wanda ya yarda da Annabi Muhammadu, za a koma ma bautar Lata da Uzza. Duk duniya ya zama ba musulmi ko ɗaya. Kaga ƙaryata ayar Qur'ani ne.
Gaskiya ne.
Amma bari mu kawo hadisin, sai kuma mu jawo ayar da wannan hadisin ya ƙaryata. Mu shiga Sahihu Muslim, wato hadisi na 2907. 2000 Yawa, da 907.
Da ɗari tara.
Ya ce an Aisha ta ƙalat sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙul. Wai Aisha aka ce daga Aisha ta ce manzon, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yazhabu al-lailu wan naharu, wai kiyama ba za ta tsaya ba, shine dare da rana ba za su tafi ba, shine kiyama ba za ta tsaya ba, hatta tu'badal Latu, sai in an koma bauta ma Lata wal Uzza da Uzza. Fa qultu, sai na ce, in ji Aisha, ya Rasulullahi, ya manzo Allah, in kuntu la azunnu hina anzalallahu huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Sai ta ce ni na yi tsammani da naji an ce Allah ya sabkar da ya aiko da manzonsa kuma addinin musulunci zai rinjaye duk wani addini, ni na ɗauka shi kenan musulunci zai yi rinjaye nan gaba. Wai in ji Aisha ta ce manzo Allah, ta ce ni haka na fahimci wannan ayi. Sai ya ce anna zalika tamman qala innahu sayakunu min zalika ma sha Allahu summa yab'asu Allahu rihan tayyibatan fatawaffa kulla man fi qalbihi misqalu habbati khardalin min iman. Wai nan gaba akwai wani iska da za a yi, shi iskan nan in ya zo, to daga nan zai zama duk wani mumini gabaki ɗaya zuciyar shi ta bushe, babu sauran wani musulmi, musulmi za su ƙare, ya zama sauran arna kaɗai, sauran masu bautar Lata da Uzza ba amma ce fa kiristoci ba, masu bautar Lata da Uzza fa, maguzawa wanda kwata-kwata ba su da addini. Zai zama ba ma magana kirista, ba magana musulmi, saboda bautar Lata da Uzza aka ce za a koma nan gaba. To yanzu tambaye shi ne, wai fa ya buƙa man la khaira fihi, sai ya zama babu sauran wanda ke da alkhairi a zuciyarsa, duk duniya masharranta ne, ba sauran mai alkhairi ko ɗaya. Fa yarji'una ila dini abaihim, sai mutane su koma bautar irin bautar Lata da Uzza wanda ubanninsu suka yi. To tambayar da nake shine, wannan hadisi ina aya wadda ya fassara?
Gaskiya ne.
Mu dai ga ayar da ya karyata tun farko a cikin hadisin ma ga aya nan, huwa allazi arsala rasulahu.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah ce ya aiko manzonsa da shiriya da addini na gaskiya don ya rinjaye duk wani addini a duniya. Allah ya yi alkawari nan gaba, wala qad katabna fi zabur.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Allah ce wala qad haqiqa katabna, mun rubuta, fi zaburi, a cikin littafin. Aka ce azzaburi da azzubur, azzubur shine jam'i na azzabur, cewa annal arda yarisuha ibadiyas salihun, lalle wannan ƙasa bayin Allah na ƙwarai su za su gaje ta. Shine komin darin daɗewa al'umman musulmi za su yi rinjaye, wa inna jundana.
وإن جندنا لهم الغالبون.
Allah ce rundunar mu ai su ne masu rinjaye. To kace nan gaba musulmi zai kare, zai koma ma ba sauran mai imani ko digon ƙwayar zarra, za a koma bautar Lata da Uzza. Ina abun duk yawan musulmi da suke karuwa ɗin nan, Wai nan gaba kaɗan zai zama babu sauran musulmi ko ɗaya. To ni ban ma ga wanda ya zo yana yaƙa addinin musulunci, yana so ya rusa addinin musulunci ba kenan sai Sahihu Muslim. Ni sharri ne ma kuke mani.
Haka yake.
Tunda ai shi yanzu ga ya ce nan gaba zai zama ba sauran musulmi ko guda ɗaya, za a koma bautar Lata da Uzza, zai zama babu sauran mai alkhairi a zuciyarsa ko mutum ɗaya. Addinin ya ƙare kenan suke nufi.
Haka ne.
Ga yawa a cikin Sahihu Muslim. Saboda haka wannan hadisin ya karyata wannan aya. Tambayar da muke kuma, sai ku kawo aya ku ce to ga ayar da wannan hadisin ya gaskata.
Ƙwarai ku.
Ina fata an gane.
Ayoyi ma.
Eh, ayoyi da dama.